Action!
Wallahi da ma tsofaffin karuwan nan da suke ji da kansa a social media, da ma wata ƙawata ta yi waya ta ce za ta zo, wallahi wannan miyar, wallahi taliya zan siyo mata taliya ta ci da bugu. Abu kayan mu na 'yan duniya ne. Duk wanda bai shiga duniya ba, ba ni ba ba shi abuna wallahi, kowa ya dan ubansa. Wallahi mace, wallahi namiji. Na so in ga ana duniyanci, ai duniyanci duniya ne. In ka iya ka huta ka kankanto shi yadda kake so kake buƙata. Wani mai gawayi ma yau ta ban kiriya. Oh, yanzu ba daji sai zo ya ce in bashi ya ci, ai ko zai mutu ba zai ci ba wallahi. Da haka yake mu.
Yayana na kaina, me kake ta soyawa haka ne kake ta dafa nake ta jin kanshi ya tun daga waje ya ishe ni.
Ba sai ta zauna take dialogue din ba, sai take yi?
A tsaye take yi.
A tsaye?
Sai ta samu guri ta zauna.
To ku gyara. Sun ɗin kamata sai ta zauna za ta A nan za dama a nan za ta zauna.
To zama ma ina ga
Eh, ki canza da shigowan. Kawai in ta shigo a sai ta zauna, yana me kake dafa mana?
Kika shigo ki ce a ya ki samu guri ki zauna.
Sai ta yi dialogue din. Mu je pick up.
Yo ko daji ne ya zo, in shi ya fi guda mai tayi wallahi ba zai ci ba, ni ma fita ne na ne ba ne girki na.
Yayana na kaina. Me kake ta soyawa ne haka? Kake ta dafawa nake ta jin kanshi tun daga waje.
Wai yaya na kaina miya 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 miya. Ya kiki yayan. Ko me nake girka kin ya sake in baki in kici? Na rantsa da Allah ko danyen ciki ne da ke. Aka ce in baki wannan girki za ki hau haihu kalau, wallahi ba zan baki ba. Fita ne ma ne girki na.
Ah, ai na san yayi ba za ka yi min haka ba.
Ke?
Yaushe ai na san za ka bani na.
Ke? Ke? Ba ni ce yayarki ba? Rashin kunya zaki mun? Iskanci zaki mun? Wasa ne ke da ke ko me? Zaki ce wani baki kin sa hakurin muka ko nan da ƙofar Wambai baki je ba. Eh, kin je ƙofar Wambai ki gaya min zaki na kike yi, zaki na kike, zauna in baki, zauna in baki. Shagwaba zaki mun? Na ke ce wani zaki shagwaba. Me haka? Yayan ki ce ni, saurayin ki ne ni? Ki daina min haka yar iska. Kuma saura baba ya zo ki ce ne miki wani abu. Wallahi baba ya daɗi ya zo, daɗi daɗi daɗin daɗi ya ce ki zo ko ya zo kika ce da miki wani abu sai ranki ya ɓaci, ba zan samu miki ya haƙuri. Kin sani ɗin ni ma ba sauƙi ne da ni ba. Ungo.
Kai kuma yaya a hannu?
Kutirere si. Ba za ki wallahi na mai ki ci Allah ki tsina. Kuɗin ki ne? To ungo. Sa hannu biyu haka muka koya miki igiya yar iska kan wasa. Tashi ki ban waje. Tashi ko tashi shegiya. Ah! Kaga yarinya ta iya kilaro ita ma. Ah, ita ma ta iya iskanci, wai kin so kin ma kin san kina son abu ki zo ki karuwanci a baki ko? To ai wallahi daji ne zo, bari ma mu koyi yanzu sai yanzu da wannan dan abin nashi. Ah, daji ya iya. Daji dariya yake ba. Haka sun biye da shi me Allah masani. Tsufan nesa yake haka yana tafiya fa. Kai daji na ma fa duniya ne. Na ga yana yarinta yan mata sun yi roshe tsakansa daga ganin sa. Daji!
Za a yi sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yi sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bulitin yanzu muka fara shafa, kin kai ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu. Ko kati ba sai.
Ka sawa.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.